Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sallah, da fatan dukanmu mun yi sallah lafiya. Yan uwana musulmi da suke faɗin duniya duka, ne mawa kowa da kowa barka da sallah. Ya Ubangiji, wannan sallah da muka yi, Allah ya maimaita mana da ranmu da lafiya da rufin asiri ga baki ɗayanmu. To, ku zo mu yi wata magana wadda na san tana damuna kuma tana damun wasu daga ciki, kuma wasu daga ciki sun daɗe suna harsashen nesa, ba za su iya fitowa su yi magana ba, sakamakon ko da yaushe Arewa idan ka fito kai magana akan wani abu da yake damun ka, sai a ce wai kai me ya shafe ka? Wai in ka fito kai magana kaga ana yin wani abu wanda ba daidai ba, wai wannan zamanin ta kai kana fitowa titi, kana tafiya, kana ganin ana abin da ba daidai ba, baka isa ka tsawatarwa da dan makoci ko ka tsawatarwa da yara suna faɗa a hanya, sai a ce wai meye naka? To wallahi tallahi mu dai sai mun faɗi gaskiya, ko kowa ba zai faɗi gaskiya ba, saboda mun san kullum babu da wani lissafi da zami a rayuwa. Kullum shikenan mu maganan mu shirme, shashanci. Ba za mu ɗauko wani abu wanda zai taimake mu a rayuwa ba, ba za mu ɗauko wani abu wanda muke da problem a duniya ba, ba za mu ɗauko wani abu wanda yake damun rayuwar mu ba. Wannan platform ɗin da Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo mana, ba za mu yi munna ba mu ce za mu yi promoting addinin mu, ko za mu ɗaga mu zumunci, ko za mu taimaki wasu, ko shikenan aikin mu kawai baɗala. Kowa ƙoƙarin sa yake in ya fito da baɗala, su kaɗai suke samun like, suke samun followers, su kaɗai ake ɗagawa. To ba za mu hana ku ba wallahi, amma Allah ka shaida, ka shaida, ni Fatima ban taɓa ɗaukan hannuna nemawa wani bidiyo wanda aka yi saɓanka na danna mishi liking ko ne promoting ɗin shi ba. Allah kai ne shaida, ka sani. Duk abin da ya shafi addini wanda na san zai taimaki addini shi nake ɗaga. Magana mai mahimmanci ta hankali ita nake tallatawa, amma ba na tallan abin da yake abin banza, ba na tallan abin da zai zo Allah ya tsaida ni ranar gobe kiyama ya min interview akan shi. Akan kaina ma ina tunanin wannan laifin da yake kaina, ban san da wani ido zan kalli Ubangiji na ba. Ya turo ni duniya domin in bauta masa, na ƙara irin wannan abin. Shi kadai ya ishe ka lissafi, shi kadai ya ishe ka tunani, amma ga mai hankali, ga wanda ya san me yake yi. Me kuɗi ne wai jama'a? Shekara dubu nawa muna tara su, suna da ranar da zaka ajiye su a ce baka buƙatar su? To wallahi idan kowa bai faɗi gaskiya ba, G Fresh, ni sai na fito na gaya ma gaskiya. Wannan abin da kake yi dabbanci ne, babu shi a addini, babu shi kada'an kada'an, babu shi a addini. Saboda mun san me mahimmancin aure a addinin Musulunci. Idan baka san mahimmancin aure ba, mu mun sani. Kuma auren in baka san mahimmancin shi ba, bai kamata ma ka yi shi ba. Haka addini ya ci. Idan baka san yadda ake sallah ba, ka koma ka san yadda ake yin ta sannan ka yi ta. Haka Allah ya ce. Annabi kuma ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Haka sahabbai suka kawo mana, haka muka ji. To duk wanda wannan aikin yake gabansa shine zai zauna yana kallon su G Fresh yana promoting din yan iska, yana promoting din marasa hankali, yana promoting din waɗanda ba su da abin yi. An ƙi a fito a gaya musu gaskiya, wai ana jin tsoron su. Uban wa yake jin tsoron su? Mu ba ma jin tsoro wallahi, kuma ba ma shakka kowa a duniya. Allah mu guda ɗaya shi muke jin tsoro, saboda baka da wutar da zaka samu, baka da aljannar da zaka jefa mu. Azra'ilu mala'ikan mutuwa ma ba yanda zai yi da mu idan Allah bai bashi ikon ɗaukar ranmu ba. Shi ma yana kallon mu zai ban mu. Ballantana kai. Kullum ku kenan a yaɗa baɗala, kullum ku kenan, kullum ku kenan sha'awar ku kenan, kullum ku buge ku kenan, kullum ku ƙoƙarin ku ku je ku danna ku yi promoting yan iska. To ka sani, ki sani, za fa a tambaye ki wannan liking ɗin da kike musu, following ɗinsu da kuka yi, wallahi sai an tambaye ku. Ba ni na faɗa ba, addini ne ya faɗa. Idan kun gane ƙarya, ku je ku tambayi malamai. Tunda har aka ce abin da ka samu za a tambaye ka da inda ka kashe, to kun ga kuwa datar da ka siya dole za a tambaye ka da ka siyi datar me amfanin me taimaka. Kun ga ku za ku yi mawa Allah bayani. Mu dai muna yi wa Allah godiya, ba wayen mu ba ne, ba dabaran mu ba ne. Muna da inda muke saba maka Ubangiji, inda muka yi kurakurai da dama ka yafe mana. Mu ma ba ma'asumai ba ne, masu katin katin laifi ne, amma Allah ka sani muna jin kunyarka mu fito duniya mu nuna mu 'yan iska ne, ko mu hau kan live mu dinga baɗala, muna faɗin kalmomin da ba daidai ba, mu ɓata wa 'ya'yan mutane tarbiyya, mu ɓata wa kanmu tarbiyya, wai diddan akan kuɗi. Allah ka sani mu ba za mu yi haka ba. Muna saba maka, mu ba mu fito mu ce mu ba wai ba ma yi ba, a'a.
Amma fa mu ba ma gada gada Allah, dan Allah yana da girma a wajenmu, muna jin kunyarsa. Mu fito mu gada gada shi da zunubinmu, a'a, wallahi tallahi muna jin kunya. Muna ɓoye zunubinmu da muka yi ne saboda muna tunanin rahamarsa a gobe kiyama. Muna lissafin zai mana rahama, zai yafe mana abin da muka yi. Amma mu ba ma lissafin mu ɓoye, mu fito duniya mu bayyana wa duniya mu 'yan iska ne. Wallahi ba ma wannan lissafin, wallahi ba ma yi. Ku kuma da kuke taya ɓera ɓari, Allah ta'ala ya ba ku sa'a, saboda ga baki ɗayan ku kuna da hankali, kuna da tunani, kun san me kuke yi. Yara ƙanana su ne muke jin tausayi, waɗanda ba su san menene midiya ba. Wani ma bai taɓa jin kalmar iskanci ba. Wayan nan ta zama ruwan dare, kowa da kowa akwai waya a hannunsa. Mutum zai ɗaga waya sa ransa, yaro yana cikin ɗaki ya ji wasu kalmomi yana fitowa a baki marasa ɗa'a. Muna Allah wadarai da ku ga baki ɗayan ku, muna Allah wadarai da ku. Kuma muna addu'a Allah ya mana maganin ku, dan mu ba za mu iya ba. Amma shi ya san yadda zai yi da ku. Bayi ne a gare shi. Idan ya so ku tuba ya yafe muku, muna muku munna. Idan ya so ya muku azaba, wannan ruwansa ne. Ta ko ina, duk inda kake tunanin Allah yana nan. In ka so rahamarsa ka samu, idan baka so ba daidai yake da kai. Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ni daman ko da yaushe kalmomi na kenan, kuma up to yanzu ba zan fasa ba. Bakin ciki na akan yara ƙanana da suke hawa kan midiyan nan, suke jin wasu kalmomin da wasu ko Google suka sawa ba zai iya fito da kalmar da kuke ambata ba, saboda shi ma bai santa ba. Amma yara suna ji kalmomin yana haɗuwa bakinsu, suna daɗa yaɗawa, suna daɗa yaɗa manufofinku da kuke yi ko da yaushe. Kuna daɗa lalata mana yaranmu tarbiyya. Daman duniyar ta zo ƙarshe, bayan da muka iya, amma ko da yaushe kuna daɗa promoting ɗinsu, kuna daɗa yaɗa baɗala. To Allah ta'ala ya shiryatar da ku idan ku masu shiryuwa ne ire-iren ku. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah shi ya san yadda zai yi da ku. Ba mu da wani lokaci a ce wani wai mun fito mun yi bidiyo don hasada. Wa ma ya isa da za a yi masa hasadan? Ina kuɗin, ina kuɗin yake, ballantana romansa. Ni ine wa wanda yake bin Allah ne hasada idan ni bana bi. Wallahi duk wanda yake bin Allah ine masa hasada, saboda ina son ya zamto a ce ni ce nake yin wannan aikin, ba shi ba. Amma wanda baya bin Allah shi ne zan zauna ina mishi hasada? Wanda bai tunani, wanda bai lissafi, wanda bai san ina kan shi yake ba, shi zaka zauna ka wa hasada? Ai ko hasadan ma bata da wuya kenan, in dai zaka zauna ka wa irin wa'annan mutanen hasada, wallahi hasadan ma bata da wuya. Allah ta'ala ka ba mu ikon faɗin gaskiya a bakunan mu. Ko da mutum ɗaya ne ya tsinta daga wajen mu, wallahi mu mun gode mawa Allah. Ba sai ku dubu kun zo kun saurare mu kun yarda da abin da muka faɗa ba. In mutum ɗaya ya ji ya amfana, wallahi falillahi alhamdi. Mun yawa Allah godiya, ba kuma za mu fasa ba. Muna son kuma ya kashe mu a haka. Allah ka shiryatar da mu da zukatanmu. Allah ka ba mu ikon tsoronka kai kaɗai. Ruwan mutum ya ɗauka, ruwan mutum ya zubar, ruwan mutum ya faɗi duk wata kalma da yake so ya yi. Mu dai Ubangiji ya san mun gidan shi ne, kuma sakamakon kowa yana wajen Allah. Ma'assalama.